Tabaraka wa ta'ala aka kore masa bayan an gama masa kirari. Ɗayantaka shine abin nufi da buƙata, bai haifa ba, ba a haife shi ba, kuma bayi da kini ɗaya. Saboda haka gaba ɗaya zancen Allah Tabaraka wa ta'ala ake a ciki. Don haka ne bayin Allah suka ruƙunƙume mata wajen kamun ƙafa da ita wajen biyan buƙatunsu, kuma take da wato tasarif. Wannan kuma tasrifi ne na Suratul Ikhlas na qul huwallahu ahad kenan, wanda tsawon lokacin da muka ɗauka a wannan gida ba mu taɓa ba da shi ba. Kuma ita galibi duk inda aka yi maganar Suratul Ikhlas, wato qul huwallahu kenan, zaka samu ayyuka ne na biyan buƙata, ayyuka ne na kun fayakun, ayyuka ne na ijaba insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Saboda haka wannan aiki yana da ƙarfi, tasrifi ne mai ƙarfin gaske. In an jarraba kuma za a ga haka insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suratul Ikhlas sura ce wadda zancen Allah kawai aka yi a ciki. Saboda haka daga girmama Allah sai tsarkake Allah ga barin a raɓa masa abin da bai dace da kamalarsa ba, bai dace da sifarsa ba, bai dace da zatinsa ba, tabaraka wa ta'ala aka kore masa bayan an gama masa kirari. Ɗayantaka shine abin nufi da buƙata, bai haifa ba, ba a haife shi ba, kuma bayi da kini ɗaya. Saboda haka gaba ɗaya zancen Allah Tabaraka wa ta'ala ake a ciki. Don haka ne bayin Allah suka ruƙunƙume mata wajen kamun ƙafa da ita wajen biyan buƙatunsu, kuma take da wato tasarif, tasrifai wanda ba wanda ya san adadin su sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai abin da ka gani na sirrin qul huwallahu, wallahi sai iya abin da idonka ya iya gani, sai iya abin da ya iya zuwa hannunka. Abin da ya zo hannunka kuma zaka samu ba shine a hannun wane ba, shi ma abin da yake hannun wane ba shine a hannun wane ba. Kowa da irin tasarif ɗin da yake da shi na Suratul Ikhlas. Sura ce da ƙwaya ɗaya in ka tsaya da hidimanta, duk abin da kake so ka cimma duniya da lahira zaka cimma. Kawai dai mu muna da garaje ne da gaggawa da rashin haƙuri, da kuma mu haƙa nan mu bari, mun fara haƙa nan mu kuma komawa. Saboda haka wannan aiki da zan bayar nata, in an duba za a ga ayoyi ne take da su ƙwaya huɗu ko ba. Qul huwallahu ahad ɗaya, Allahu samad biyu, lam yalid wa lam yulad uku, wa lam yakul lahu kufuwan ahad huɗu kenan. Saboda haka muna da kusurwoyi ƙwaya huɗu: muna da gabas, muna da yamma, muna da kudu, muna da arewa. To yanda ake yi shine, idan ka zo za ka yi aikin, za ka yi nafila raka'a biyu, bayan Fatiha karanta surar da ka ga dama, ka ƙullaci buƙatar da kake so ka yi aiki a kan. Bayan nan sai ka miftahul amal, istighfari 100, salatu annabi 100, la ilaha illallah 100. To sai ka karanta, kana kallon gabas, sai ka karanta qul huwallahu ahad iya nan, sai ka karanta ƙafa 1111. An fahimta? To sai ka juya, sai ka kalli yamma. Idan ka kalli yamma sai ka karanta Allahu samad, Allahu samad, Allahu samad, Allahu samad ƙafa 1111. To bayan nan sai ka kalli kudu kenan, sai ka kalli kudu, damanka kenan, damanka. Ma'ana in ka juyo ka dawo ka kalli gabas, to inda yake damanka kaga kudu kenan, sai ka juya, sai ka karanta lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad 1111. To sai ka dawo ka kalli arewa, sai ka karanta wa lam yakul lahu kufuwan ahad 1111, sai ka yi wa annabi salati 10 sallallahu alaihi wasallam, sai ka daɗa faɗan buƙatar ka, sai ka yi addu'a ka shafa. Allah ya dacar da mu asiri.